Saboda haka ya kamata ɗan yara ɗaya su riƙa binciken yanayin karatun yaransu, su riƙa binciken halayensu, kuma su riƙa bincike abokan da suke yawo da su, kuma su riƙa tsawata musu, suna aza su bisa ga abin kan, saboda su taimaka wa makaranta wajen ganin cewa yaran nan sun tashi da halaye na ƙwarai da kuma ingantaccen ilimi.
Jama'a, barkanmu da kasancewa da ku a cikin shirin al'ummarmu, shirin da kan zo muku daga tashar Amhar TV da ke shafin YouTube channel da Facebook, TikTok, X da ma sauran kafafen sadarwa. Nuhu Abubakar Rambuwa nake farin cikin kasancewa da ku. Makarantar Khalil Fodiyo da ke shiyar Arkilla a jihar Sokoto ta gudanar da taron yaye ɗalibai wanda aka saba yi a duk shekara. Makarantar da ke ƙarƙashin Jama'atul Musulmi na Foundation. Ga yadda muka samu tattaunawa da malamai da kuma iyayen ɗalibai na wannan makarantar.
Sunana dai Mahmud Muhammad, kuma ni ne matsayin abin shugaban wannan makarantar. Wannan makaranta ana assasa ta a 2000 ta a lokacin da aka fara, ta fara ne can abin Runjin Sambo a cikin mazaunin makaranta da Asma'u Girl Islamic. Daga baya aka maishe ta abin nan wannan wurin da muke yanzu a shekara abin nan 2013. E to, wannan makarantar dai a wayar da duk makarantun nan Jama'atul Muslimin suka aka san su da shi, ana ƙoƙarin a karantar da yaro ya samu karatu ingantacce kuma ya samu tarbiyya watan ingantatta. Wannan shi da abin da wannan makarantar ake abin karantarwa. Kuma duk ana karanta su a ton ɓangaren da aka ce ma ton ɓangaren boko da kuma ton ɓangaren wa addini da larabci. Wannan walimar dai dama kowane abin shekara to ana yin ta, ita ce ta 17 wadda aka gabatar su a wannan makarantar. Duk amma dai duk yaran da na ƙare ana tara su da iyayensu a sauran waɗanda na assasa makaranta domin a ƙara ba yaran abin shawarwari, wato a shiryar da su domin wato inda za su na. Eto, saƙon da nake da shi shi ne waɗannan abin ɗaliban su kula da tarbiyyar da an ka abin ba su wato ita nan da ilmin da aka ba su a nan. To ko ina suka je sai amfani da shi, kada su manta da shi duk inda sun ka samu abin kawunansu. Makaranta ce wadda take wato ƙarƙashin in kulawar Jama'atul Musulmi na Foundation, waɗanda ba wannan makaranta ɗaya wato a gare su ba. Suna da makaranta da abin Asma Islamic College wato a can Runjin Sambo, ita aka fara da ita. Sannan daga baya an ka yi wannan abin Khalil Fodi wato da Islamic Academy. A bayan ta ma an assasa kuma abin primary tana can abin Runjin Sambo a cikin mazaunin makaranta abin Asma'u. Bancin wannan akwai wani program na da suka tun kirkiro da shi wanda ake kira abin Jakas Advanced Studies, wanda ya kumshi shi abin nan karatu na gaban abin secondary, wanda ya shahi akwai ɓangaren larabci, akwai English, akwai French, akwai Swahili, akwai Fulfulde da ɓangaren kwamfuta. Duk inda za su sa abin nan yaran su tabbatar da makaranta ce abin nan wadda za a kula da karatun yaro da abin nan tarbiyya ce. Don wannan shi aka karatu, ba wai karatu waton ɗai ba, ya kasance akwai karatu akwai tarbiyya.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Sunana Murtala Shehu Isa, ni ne coordinator na MSS a wannan makaranta ta Khalil Fodio Islamic Academy. Wannan ƙungiya ta MSS, kamar yadda dai aka sani, dukkanin makarantun ne akwai ta. Ƙungiya ce wadda ke kula da jawo hankalin ɗalibai da kuma koyar da su tarbiyya ta musulunci. Kuma alhamdulillah, wannan makaranta tun lokacin da aka buɗa ta suka ba mu dama duk Juma'a muna haɗuwa da yara gaba ɗai ƙarfe 12 har zuwa 12:30 da minti 5, inda za mu yi musu wa'azi ko mu yi musu nasiha ko dai mu ja hankalinsu game da wani abu wanda an mai da ilmantarsuwa. To da haka wannan aiki na MSS shine muke yi a nan, kuma muna ganin ci gaba ƙwarai domin ɗalibanmu da ke hita suna zuwa wasu makarantun ne, muna ganin bambanci tsakaninsu da wasu makarantun ne. Kuma muna wakiltar makaranta a dukkanin tarukan da MSS ke shiryawa a mataki na local government ko na jiha har ma na ƙasa. Ina tuna bara ma competition ɗin da an kai na larabci, ɗalibanmu su ne suka wakilci jiha ga gaba ɗai suka zo, kuma su Allah ya sa suka yi nasara suka yi na biyu. To wannan shine abubuwan da muke gabatarwa insha Allah. To MSS ɗin wataran muna kasa ta kashi biyu. Wataran mu da annan cikin malamai muna gabatar da nasiha game da yara. Kila in wani abu ya zo kamar a ce azumi ko sallah ko wani abu ne ko maulidi na haihuwa Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kuma wataran muna gayyato malamai daga waje su zo su ja hankalin yara.
Kai watar ma abin da ya shahi lahiya na muna iya gayyato masana lahiya su zo su gabatar. Sannan watar muna sa yaran su kansu mu ce su zo su shirya wani abu, kila irin drama ko wata waƙa ko wani abu, su gabatar gaba ga 'yan uwansu domin nishaɗantarwa. Don haka muna wa'annan gaba ɗaya gaskiya. To shawara ta ga ɗalibai dai su sani abin da ake cewa yara su ne manyan gobe. Ɗaliban da annan makaranta yanzu baka san yadda Allah zai kai su ba. Wannan tarbiyyar da suka samu a nan wurin MSS da makaranta ga hannun malamansu, su riƙe ta, su ci gaba da ɗabbaƙa ta, su taimaki al'umma, su taimaki kansu, su kuma yi ƙoƙarin ganin cewa sun taimaki ƙasarsu, domin ƙasa tana da buƙata da ire-irensu. Duk inda mutum ya samu kai ne matsayin ma'aikaci ko wani malamin makaranta ko wani abu dai, to kada ya mance da abin nan wanda aka koyar da shi wurin MSS, ya san cewa shi wakili ne na ƙungiyar musulmi, kuma ya aiki akan adalci, ya yi tsare gaskiya da amana, kuma ya aiki ne akan tsakani da Allah, kada ya kissa. Wannan shi nake kira ga ɗalibanmu nan da suka ƙare da dukkanin sauran ɗalibai wayanda ke ƙarƙashin wannan ƙungiya ta MSS, kuma ina musu fatar Allah Ubangiji ka sa musu albarka a cikin karatunsu. To wannan walima duk shekara mun saba yin ta, kamar yadda ka jiya ita ce ta 17. Duk shekarar da muka samu ɗalibanmu sun ƙare, muna haɗa su mu taya su murna, kuma mu ba su certificate shaida na cewa su membobi na MSS. Kuma za a zo kamar yadda ka gani a kira uwaye da malamai da su kansu Jama'atul Muslimin wanda suka asasa makarantun nan da dukkanin sauran makwabta, domin a zo a taya wa'annan yaran murna, kuma a gabatar da shirye-shirye masu ƙayatarwa, masu ilmantarwa, domin ƙarfafawa ga wa'annan ɗaliban da kuma ƙara musu wasiyoyi da kuma kiran su Jama'atul Musulmi da malamai domin a ƙara tabbata musu abin nan da muke karantar da su, muke koya musu MSS, shine dai ake son su yi. To wannan shine makasudi na wannan walima ta yasu murna insha Allah.
Dr. Abubakar Jibrila. To alhamdulillah rabbil alamin, wa salatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Wa ba'd. A shawara da zan ba ɗalibai shine su yi ƙoƙari su yi amfani da ilimin da suka samu nan da kuma tarbiyyar da aka ba su. Saboda wannan makaranta tana ba da ilimi ingantacce kuma tana kula da tarbiyyar yara bisa ga koyarwa ta addinin musulunci. Ka kuma su yi ƙoƙari duk inda suka je su ga cewa sun ɗabbaka wannan ilimin da suka samu da kuma tarbiyya a aikace. Kada su je su yi abin da zai kawo rashin jin daɗi ga hukumar makaranta da makaranta, abin da zai zama abin asha wanda ya gani za a ce wa ɗaliban makarantar sun yi abin da bai dace ba. So koyaushe su ƙoƙari su kare mutuncin makarantar nan, su kare mutuncin malamansu, su kuma yi ƙoƙari su zama jekadu na kware na wannan makarantar duk inda suka samu kansu. Shawarar nika ba su shine ya kamata uwayen yara masu kishin addinin musulunci su ƙoƙari su ziyarci makarantar nan su samu bayani akan ta game da manufofinta da kuma ingantaccen kayan aiki da ƙwararrun malaman take da kuma tarbiyyar take basuwa da ilimi ingantacce, saboda a samu a tarbiyyantar da yara bisa a tsari na addinin musulunci. Ga ilimin na zamani ba abun mu baya ba, sannan kuma wajen tarbiyya ta addinin musulunci shi ma ba mu baya ba. Ɗalibai shine su yi ƙoƙari su san cewa ai shi yaro makarantar ta farko shine iyayensa. Duk tarbiyyar da suka ɗora shi a kanta zai tashi. Sannan nan makaranta duk taimakon da suka so su ba yaro su gina shi bisa tarbiyya, idan uwayen yara ba su ba da gudunmawa ba, suna kula da karatun da ake koya musu, suna kula da halayensu, suna kula da abokaninsu, saboda sai a zo a yi tarbiyya amma cikin a kwana a daɗe ana yi yara tarbiyya, amma cikin lokaci kaɗan ya haɗu da miyagun abokani sai su zo su ɓata wannan tarbiyya. Saboda haka ya kamata uwayen yara ɗaya su riƙa binciken yanayin karatun yaransu, su riƙa binciken halayensu, kuma su riƙa bincike abokan da suke yawo da su, kuma su riƙa tsawata musu suna aza su bisa ga abin kan, saboda su taimaka wa makaranta wajen ganin cewa yaran nan sun tashi da halaye na ƙwarai da kuma ingantaccen ilimi. Malamai ba abin da zan ce musu illai muna godiya gare su. Jajircewar suke yi wajen ba da ilimi da tarbiyya ingantatta, muna godiya gare su. Allah ya saka musu alheri.
Sunana Muhammad Bello Dan Malam. Wannan walimar ta Khalil Fodio Islamic Academy, wadda yake ita ce makaranta ta biyu da muka kafa a ƙarƙashin Jama'atul Muslim Foundation bayan mun ga makarantar 'yan mata ta Asma'u ta tsayu, to tana daga cikin abubuwan da ake yi waɗanda zai kawo ƙarshen zango karatu na wanda ɗalibai ke domin yaye su. Saboda haka wannan al'amari mu muna farin ciki da assasa wannan makaranta saboda kyakkyawan ilimi da muke ganin ɗaliban nan suke da ta hanyar abin nan a sakamakon jarabawarsu da ake yi, ko na abin da ya shafi WAEC, ko abin da ya shafi NECO, ko ma JAMB, ko ma irin suke zuwa su gwabza da sauran makarantun ne a al'amura daban-daban wanda suka shafi kila abin da suke shiryawa na abubuwa na Ƙur'ani ko hadisi ko tarihi ko wani abu, da kuma abin da ake shirya na kacici-kacici na abin da shafi fannona kimiyya da sauransu. Mafi yawancin lokuta ɗaliban namu suka yi gwarzantaka Kuma sukan dawo da natija kyakkyawa. Sannan kuma muna alfahari da kasancewa su ɗabi'unsu koyaushe za mu same su a daidai. Ba mu taɓa samun wata makaranta ba ta gaba da secondary school da ta kawo mana ƙara mai nauyi game da wannan ɗalibai ɗin. Wannan kenan ya nuna abin da muka asa makarantar domin sa na ba da ilimi da tarbiyya an samu, waton kamar a ce kwalliya ta biya, me ake cewa, kuɗin sabulu. Muna farin ciki da wannan irin bikin domin yana nuna irin tabbatar da manufofin da ake da su na kafa wannan makaranta, sauran makarantu muke da su. To farko, tun da muka fara ƙoƙarin kafa ita Jama'atul Musulmi kanta, muna ganin cewa akwai buƙatar a samar da makarantun ne waɗanda za su ba da ilimi da tarbiyya. Domin lokacin da muka fara makarantar 'yan mata, to mu ne na farko, saboda la'akari da cewa iyaye suna da 'yar ƙyama game da barin 'ya'yansu mata shiga makarantun ne wanda a kira makarantun na boko. Mai kila saboda rashin wayewa ko kuma saboda ganin ɗabi'un waɗansu da suke karatu waɗansu makarantun ne. To sai muka ce bari mu kafa makarantun ne da yake za su ba da ilimi wanda ake kira na zamani ko na musulunci ne da kuma tarbiyya ta musulunci, domin a gwama karatun zamani da kuma karatun addini don a samar da al'umma managarciya, kyakkyawar jagoranci nan gaba, jagoranci wayan jagoranci wanda yake akwai ilimi a cikinsa, sannan kuma akwai tarbiyya ta addini a cikinsa. Wannan shi ya mu ga cewa mu kafa makarantar Khalil Fodio bayan mun kammala makarantar ita ta 'yan mata Asma'u Girls Islamic College. Muna da jama'a Nursery and Primary School, muna da Asma'u Girls, muna da Khalil Fodio Islamic Academy. To kuma mun kafa waɗansu a cibiyoyi na karatu kamar karatun kwamfuta, diploma na Arabic, certificate na Arabic. Muna da abin da ya shafi karance-karance daban-daban waɗanda ake yanzu, wanda muna fata waɗannan idan dama ta samu za mu dunkule su gaba ɗaya mu kafa tertiary institution guda wadda za ta kasance department daban-daban domin ci gaba da waton karanta suwa sama da secondary school. Ba nan ba ma, idan muka diba a garin Sifawa da garin Dandin Mahe, wannan makarantun nan dukkan su kamar offshoot ne na wannan makarantun ne. Ana tafiya ne zozo wa zozo domin ganin cewa an samar da makarantu na gaba da wato secondary school. So akwai wannan niyya insha Allah. To muna da guri ga duniyar musulunci zan shi musuluncin kansa ya dawo ya ɗauki bagirinsa na jagoranta al'ummar duniya baki ɗayanta. Domin dama shi Allah Tabaraka wa Ta'ala da ya halicci ɗan adam ya kashi bayan ƙasa, yana nufin ya jagoranci gwargwadon muradin da Allah yake so a yi tafiya a kansa. So ƙudurin waɗannan makarantu ne a samar da masana masu tarbiyya ta addini, masu sani, masu fannunuka daban-daban wanda za a jagoranci al'ummar duniya gaba ɗayanta. Kenan mun fara tarbiyyar ɗaiɗaiku, wannan ɗaiɗaiku za su kasance sun kafa gidaje na musulunci, sannan an samu al'umma ta musulmi, sannan an samu daula ta musulunci, sannan an samu jagoranci gaba ɗaya wanda yake na khalifa na duniya gaba ɗaya, wanda zai jagoranci al'umma zuwa ga abin da Allah ke nufi ya kasance, raha ta kasance. Wannan shine babban ƙudurinmu, ya ce asma amanina, wato ya zan mun samu shugaba ƙwara guda wanda shine zai yi magana duniyar musulmi gaba ɗayan ta zan ta karɓa. Wannan shi cikin da ƙudurorinmu.
Sunana Alhaji Ibrahim Isa Sado. To, alhamdulillah ala kulli hal, wannan makaranta ba shi an na farkon walima ba. Makasudin wannan shine cewa shi wannan makarantar ya bambanta daga makarantun ne, saboda zamanin da muke ciki yanzu, in ka je inda ake walima, kyalkyali ɗaya zaka gani. To inda ake kyalkyali nan zaka samu mutane, amma nan wurin ta hakikanin ilimi shi ake gabatarwa ga al'umma, ba ga ɗaliban kaɗai ba. Don yanzu ko ɗan zaman mu da muka yi nan wurin, wannan wasan kwaikwayo da yara ke yi, ko shi ɗaya ka san abin da ka samu zuwanka wannan wurin. Saboda haka wannan makaranta babu kaman shi nan Sokoto, saboda ba ilimi ɗaya suke bayarwa ba, har da tarbiyya na ɗalibai suna bayarwa. Saboda ɗaya yau yaro na uku kenan ke Graduation a wannan makarantar yanzu. Abinda Bature ke kira paper qualification certificate. A'a, har da tarbiyya, learning and character, wanda kake ji ana magana a jami'a, in za a baka digiri ɗinka za a ce you are qualified through learning and character. To wannan makarantar ita a haka nan learning and character shi ya bambanta ta da sauran makarantun nan da muke da su, insha Allah. Babban saƙona a kullum, abin da nike gaya mutane, lalle kar su ga cewa makarantar babu mutane da yawa ko babu wasu kayayyaki na alatu irin na zamani wanda ake amfani da shi wajen makaranta, su kawo 'ya'yansu wannan makarantar in dai ilimi tsagwaranta suke son 'ya'yansu su samu, da kuma tarbiyya na ƙwarai, da kuma ilimi na Alƙur'ani na addinin Musulunci. Lalle su kawo 'ya'yansu wannan makarantar, shi a shawaran da nike ba iyaye. To lalle saƙona ga yara da waɗanda ke nan yanzu da waɗanda ma suka ƙare shine su mai da hankali, su saurari malamansu, su bi umarnin da suke ba su, saboda me zai sa su su samu nasara a rayuwarsu. Misali, ina da yaro wanda ya gama yanzu yana service, ko da yake service ɗin nan yana da inda yake aiki, kuma saboda irin dabarun da aka koya musu a wannan makarantar na iya tafiyar da rayuwarsu, shi an maƙasudin wannan yanzu haka service yake amma kuma yana aiki. Kaga a wannan ɓangaren ni dai a matsayina na uba, kaga na huta da shi tun ma kamin ya ƙara karatu, ya riga yana zaman kanshi. Saboda haka wannan makarantar su ɗaya ka ba da irin wannan tarbiyyar da ilimin wanda yaro zai iya dogaro da kansa at any time a rayuwarsa. To shawara ta ga malamai shine su ƙara ƙaimi, su ƙara ƙaimi, kar su damu da cewa ɗan abin da suke samu bai taka kara ya karya ba, amma albarka abu ya fi yawan shi. Su ƙara ƙaimi wajen tabbatar da cewa sun yi tsayu kan ci gaba da ilmantar da yaran nan bisa ga tafarkin Manzon Allah Sallallahu Alaihi Wasallam. Shi a shawarar da nake ba su. To abin da babu abin da ya wuce abin da na riga na faɗa can baya, shine dai muna roƙon Allah, muna fatan Allah shi taya musu, Allah shi riƙa musu, Allah shi taya su jagoranci, Allah kuma ya sa a yi nasara.
Ra'ayin ɗaliban makarantar Khalil Fodiyo da ke shiyar Arkilla a jihar Sokoto.
Sunana Salmanu Nasir Sabo daga makarantar Khalil Fodiyo Islamic Academy. To gaskiya mun daɗe muna jiran wannan rana ta zo mana. Tun lokacin da muka karatu, tun a ce an fara karatu tun firamare, an ƙare firamare, mun to sakandare, sai ga ya mun yi SS. To alhamdulillah, yau ga rana ta kawo mu, ranar da mun ka jira muna buƙata ta zo. Yau ce ranar da an kai muna walima ta graduation. Muna cikin farin ciki mai yawa, mai ɗimbin yawa wanda bai misaltuwa. Insha Allah. Muna ƙara godiya da Allah kuma da malamanmu da suka jajirce har muka kai wannan lokacin.
Sunana Huzaifa Mahmud Muhammad. To gaskiya shawara ta game ga ɗalibai, su ƙara ƙwazo ga abin da aka koya muna, su ma ana koya musu shiya tarbiyya wadda makarantar ka tassa gaba, su bi su kwaikwayi abin da malaman su ka musu, abin da malaman mu ka muna, sannan su dage da gaskiya. Muna godiya ga malaman mu kuma har da iyayenmu. Su iyayenmu sun kawo mu nan, sannan kuma malaman mu ƙoƙarin da suka yi, Allah ya saka musu da alkhairi, kuma a ci gaba da ne ga ƙanninmu.
Shirin al'ummar mu kenan da ya zo muku daga tashar Amhar TV. Nuhu Abubakar Dambuwa nake cewa ku ci gaba da kasancewa dukkanin shirarwan Amhar TV da ma labaran duniya ta shafin YouTube channel, Facebook, TikTok, X da ma sauran kafafen sadarwa. Mun gode.
Saboda haka ya kamata 'yan yara ɗaya su.